الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم أيها الإخوة. Ci gaba da karatunmu na tafsir Suratul Mulk, aya ta 20. Bismillah malada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور.
Kaman ƙalubale Allah yake ma duk wani mai jin shi wani ne, ko yana da ainihin wata hanya ta samun wani abu ba ta hanyar Allah ba. Shine Allah yake tambayan ainihin wanda ba su imani da shi ba. Amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min duni Rahman. Shin wai akwai wasu runduna wanda ba Allah ba wanda za su taimake ku bacin Allah? Ai gairuhu, waninsa, yadfa'u ankum, wanda za su tunkuɗe azabahu. In Allah ya nufin kama ku da azaba, akwai wanda ya isa ya hana wanda zai taimake ku? Ai la nasira lakum gairuhu, babu wani wanda ya isa ya taimake ku in ba Allah ba. Inil kafiruna illa fi gurur. Lallai kafirai suna cikin ruɗuwa, zaton su wani yana iya musu wani abu wanda ba Allah ba. Wannan rudi ne, don ba gaskiya ba ne. Babu wani wanda ya isa ya maka wani abu sai Allah. An gane? Wanda yake da tunani sabanin wannan to ya zama ainihin shirme. Allah ya sauke. Rudi kenan na.
أمن هذا الذي يرزقكم إذا أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa. Wai akwai wani wanda ya isa ya arzuta ku in Allah ya riƙe arzikin shi, ya ce shi ba zai baku ba? Akwai wanda ya isa ya baku? Babu. Saboda haka in akwai mai tunanin haka, rudi ne kuma kafirci ne. An gane ko? Min duni Rahman, wai in ba Allah ba, ai almatar, ruwa, ankum, ya kame ya ki saukan muku da ruwa, akwai wanda ya isa? Jawabu shart mahzufun, ay dalla alaihi ma qablahu, ai faman yarzuqukum, ai la razqa lakum ghayruhu. Babu wani wanda zai arzuta ku. Kamar tambaya ce aka yi sharadi, shin akwai wanda zai arzuta, zai ba ku ruwan sama in Allah ya riƙe nashi? To babu. Yace ainihin amsar yadda take, babu wani wanda yake arzutawa sai Allah. Bal lajju fi utuwin wa nufur. Allah ya ce gashi sun doge, maimakon su dawo su gane Allah ne mai wannan, su ainihin kwantar da kansu su miƙa wuya, a'a, sai suka doge. Ai tamadaw ma ƙasar sawar jujjuya wannan da Allah yake yi, shine mai kaza, shine mai kaza, amma don haka bai sa sun dawo ba. Sun doge fi utuwin, wajen girman kai, suna jin ai akwai wani wanda zai iya wannan in ba Allah ba. Wani fur da kuma ainihin bin kawar da kai daga barin gaskiya. Gaskiyar al'amarin Allah ne, amma su sun kasa gane haka. Allah ya sauke. Na.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
To, ko dai mutum ya zama bawan Allah ko ya zama bawan shaidan, dole ba a wuce, ba a fita daga wannan ka'idar. Tilas ne, in mutum bai zama bawan Allah ba, zai zama na shaidan. In bai zama na shaidan ba, dama bawan Allah ne. An gane? Kuma ba za su taɓa yin daidai ba, bawan Allah da bawan shaidan bai yiwuwa. An gane? Akwai bambanci. Afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada. Shin wanda yake tafiya da fuskarsa a kife, an gane, akan fuskarsa yake tafiya, bai ganin inda yake takawa, shin shine yafi daidaituwa amman yamshi sawiyan ala siratal mustaqim, ko wanda yake tafiya daidaice, yana tafiya akan tafarki wanda yake madaidaici? Shin wane ne yafi a cikin su? Wancan ko ya wannan mai tafiya da daidai ɗin nan ko? To saboda haka ainihin bawan Allah mutumin kirki bai daidaituwa da mutumin banza. Allah ya sa mu cikin bayin Allah na ƙwarai. Na'am.
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
To, ya ce ayyun ahada wal masal, wane ne yafi kama yake daidaice kuma yafi ainihin kamanni na ƙwarai? Yace ai wannan an kawo misali ne wal masal fil mu'min wal kafir, an kawo misali ne tsakanin mumini da kafiri. Ai ayyuhuma ala hudan, wanne ne yake kan tabinan shari'a? Mumini.
Qul, Allah ce ka gaya musu, huwa allazi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Yace in ba ku san cewa Allah ne mai yin wannan ba, to ba wannan ba ma, ku kanku a gaya muku. Kul, ka ce shi dai Allah shine wanda ya kirkire ku, ya halice ku ba tare da ya gani wurin wani ba. An gane? Shine ya yi ku. Waje lakum sam'a, ya sanya muku ji wanda kuke ji ku gane ainihin gaskiya don ku bi, ku gane ainihin ƙarya don ku kauce. Sai dai ku ƙi bin ainihin gaskiyar nan, amma za ku ji ta. Allah ne muku wannan kunne da kuke ji. An gane? Ko abin da yake ciki wanda yake sa a ji din, don kunne ta yi ba shine jin ba, wani yana da kunnen baya ji. An gane? Allah shine ya yi muku ji, kuma Allah shine ya yi muku gani. Wal absar wal af'ida, Allah shine ya ba ku zukata yanda za ku rinka ainihin rarrabewa ku gane ainihin abin kirki. Ai alqulub tatafakkaru na biha, waɗanda kuke tunani da su. Amma qalilan ma tashkurun, kaɗan ne ya san cewa Allah ne ya mishi wannan, ballantana ya gode wa Allah. An gane? Kullum godiya Allah shine bin shi sau da kafa, ba ka cika koshi ka ce alhamdulillah, a'a, ka yi abin da ya ce shine godiya Allah, ka bar abin da ya ce baya so shine godiya Allah. Amma kaɗan ma ya ce ‘yan ƙanƙani, ‘yan kaɗan ne daga cikin ku. Yace ma lita akidil qilla, ma ɗin nan da ya ce yana ƙarfafa ƙarancin waɗanda suke gode wa Allah. Wal jumla musta'anifa makhbira bi qillati shukrikum, ya ce wannan jumlar sabuwar jumla ce, ta saba, ta rabu da waccan, sabon labari take kawowa. Abinda take gaya mana shine kaɗan na gode wa Allah da ake jiddan, abin yayi karanci ƙwarai da gaske. Ala hadhihi ni'am, saboda waɗannan ni'imomi da Allah yayi. In mutum ya rasa ji, sai ya rasa inda zai sa kanshi, da duk abin da ya mallaka zai bayar a dawo mishi da jin nan da ya bayar. Haka wanda ya rasa gani, haka wanda ya rasa ainihin tunani da hankali. Allah ya sa mu dace. Na'am.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Qul huwa allazi zara'akum fil ard, shine dai wanda ya halice ku daga ƙasa. An gane? Wa ilaihi tusharun, kuma gare shi za a tara ku, ku mutu a saka ku a cikin ƙasan nan, kuma bayan kun rididdige, abin da kafirai suke mamaki, wanda ba su yarda da Allah ba, sun mutu sun lalace sun zama ƙashi, wata Allah wala Allah ma ƙasa ta ci wani ɓangaren, amma ya za a yi su dawo? Allah ya ce gare shi dai za a tara ku, ya ba ku labarin ainihin abin da kuke yi. An gane? Na.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
To wanda ba su yi imani ba suna tambaya, an ce Allah ne zai, bayan sun mutu Allah ne zai tayar da su. Wai wa yaquluna, sai su ce, mata hadhal wa'd in kuntum sadiqin. Yaushe ne wannan alkawarin da ake yi na cewa in an mutu Allah zai tayar, yaushe ne abin zai faru? An gane? Tambaya ne izgili. Allah ya sauke. Na'am.
قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Kul, Allah ya ce ka gaya musu, innamal ilmu inda Allah, sanin wannan ya kaɗaita ga Allah kawai, shi kaɗai ya san ranar da za a tayar da su ɗin nan, ranar da za a yi tashin alkiyama. Wa inna ma ana nadhirun mubin. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ba su labarin cewa lalle ni mai bayyanannen gargaɗi ne, ina dai gaya muku akwai wannan rana da za ta zo kuma za ku raina kanku. An gane? Shine kawai abin da ne na sani, amma ranar da za a yi tashin kiyama ka gaya musu, in ji Allah, ban sani ba. Na.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Falamma ra'awhu, a siga na ainihin ta'akidi, Ubangiji yakan zo da siga na abin da ya riga ya faru. An gane? Yace yayin da suka ga wannan ainihin tashin alkiyama, kamar an riga an yi, cewa dole sai an yi. An gane? Wato abin da za a yi an riga an yi, ai al'azab, azaban nan, ba'da al-hashir, bayan tayarwa da aka yi, bayan tara su da aka yi na ainihin bincike da kuma sakamako. An gane? Zulfatan, abin zai zo kusa, za su tabbatar cewa lallai abin da ake gaya musu ɗin nan wanda suke karetawa gaskiya ne. Si'at wujuhul ladina kafaru, fuskokin waɗanda suka kafurta za su yi baki kirin, bakin ciki ya lulluɓe su, alamun su, fuskokin su baki. An gane? Wakila, sai a ce musu, a ga da can su ma sun yi irin wannan tambayar, yaushe ne? To sai a gaya musu, hadha allazi kuntum bihi tad'un.
Abin nan da kuka zamo kuna musun shi, kuna ganin kamar ba zai faru ba, shine yau ya faru. An gane? A tuna musu wancan abin da suke karyatawa, yau gashi abin ya faru, kuma ba su da ainihin inda za su fake, ba inda za su koma, saboda haka azaba ta lulluɓe su. Allah ya tsare mu. Na'am.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
Ya ce ai annakum, cewa ku, la tub'athuna, ba za a tayar da ku ba, sai a ba su amsar wannan. Wa hadhihi hikayatu, ya ce wannan labari ne hali ta'ati abbara anha bi tariqil mad. Yace abin da zai zo ne, amma gashi aka zo da sigar har ma ya riga ya faru, lita haqiqi wuqu'ihi, don tabbatar da aukuwar wannan cewa lalle za a yi tashin alkiyama, tilas ne. An gane? Kamar an yi an gama ne. Allah ya sa mu dace. A ina ne? A qul ara'aytum in ahlakani Allah wa man ma'iya aw rahimana faman yujirul kafirin min azabin alim. Ka gaya musu, shin kuna ganin in Ubangiji ya halaka ni, da Allah zai kashe ni tare da ni, akwai wanda zai tsare mu, wanda za mu je wurin shi mu fake cewa Allah ba zai mana wannan ba? Babu. Saboda haka na san Allah ne mai yin wannan. An gane? Minal mu'minina bi azabihi kama taqsuduna, kamar yadda kuke nufin cewa azaba za ta sami mu'mine, abin da suke ba daidai ba ne, ku ne akan daidai. Ko aw rahimana falam yuhlikna, ai ba zai halakar da mu ba. Faman yujiril kafirin, in haka ta faru, wane ne zai tsare kafirai min azabin alim, daga azaba wacce take mai radadi? Ai la mujira lahum minhu, ba su da inda za su fake daga ainihin wannan azaba. Na'am.
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين.
To, qul, ka gaya musu, abin komawa wanda yake ainihin binsa shine dacewa shine Ar-Rahman, Allah ne rahama. Kuma mu amanna bihi, mun yi imani da shi, kuma wa alaihi tawakkalna, gare shi muka dogara, ba mu dogara ga kowa ba. La alal amwali, ba wai ga dukiya muka dogara ba, muna ganin cewa ita ce ainihin wani abu, ita za ta cece mu, ko wal auladi, ko kuma ƴaƴanmu muna ganin su ne za su tsare mu. A'a, Allah shine mu abin dogaran mu. Fa sata'lamuna, kuma ku da baku sani ba, da sannu za ku sani. An gane? Bitta'i wal ya'i inda mu'ayanatil azab, ya ce ta'lamuna ko ya'lamuna, da sannu za su sani ko da sannu za ku sani lokacin da azaba ta bayyana. Man huwa fi dalalin mubin. Yanzu ai a rufe abun yake. Wala Allah ma kuna ganin kun fi musulmi jin daɗi a nan duniya, har kuke ganin kamar ku ne akan gaskiya, rudi ko na duniya. Yace to lokacin da zai zo za ku gane waye akan bata ko waye akan shiriya tsakanin mu da ku. Allah ya sauke. Na'am.
أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Kul, Allah ya ce ka gaya musu, tunda suna takama da wani abu wanda ba Allah ba, ka tambaye su cewa in asbaha, ara'aytum in asbaha ma'ukum gauran, da za a ce ku wayi gari ruwan da kuke da shi ya kafe, an gane, babu inda za ku samu wannan ruwa, faman ya'tikum bima'in ma'in, wane ne zai zo muku da ruwan da yake bubbuga daga ƙasa har ku rinka samu kuna amfani da shi? Tambaye su irin wannan tambaya, akwai shi? Babu, sai Allah. Ashe kaga sai ya ga dama ma ake saba mishi. Allah ya sauke. Saboda haka in yi wannan, babu wanda ya isa yayi haka. Ai jarin wanda zai zo muku da ruwa yana gudana, tanaluhu al'aidi ko waddala, hannaye da kuma ainihin tuluna suna ainihin samun wannan ruwa, kama ikum, kamar ruwan da kuke da shi yanzu. Ai la ya'ti bihi illa Allah, ba wanda ya isa ya zo da wannan ruwa sai Allah maɗaukaki ta'ala. Fa kaifa tunkiruna an yab'athakum, yaya kuke musun cewa Allah zai tayar da ku? Ga waɗannan abubuwa an ce in Allah ya yi babu wanda ya isa ya yi, ko ashe ma tun da ya ce zai tayar da ku abu ne mai sauƙi a wurin shi, ba wani abu ne na musu ba balle jayayya. Allah ya sauke. Ina wa tuliyat hadhihi al-aya, wai an karanta wannan aya inda ba'dul mutajabbirina, a wurin sashen wasu masu tsaurin kai, kafirai kenan. Aka tambaye su, ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in? Ku gaya mana, ku ba mu labari, da za ku waye gari ruwanku ya ƙare, ya kafe, waye zai zo muku da ruwa yana bubbuga har ku samu ku yi amfani da shi?
An karanta ma wani wannan aya, faqala, sai ya ce ta'ati bihi al-fu'us. An gane? Wal ma'awil. Wai sai a samu ainihin dundurusu, diga da dagi, a yi ta haka ana ɗiban ainihin wannan ruwa. Ko amsan da ya bayar kenan. Allah ya sauke. Shi ya yi ainihin izgili ne. Mai ruwaya ya ce fa zahabat ma'u ainu, sai idon sa ya tsiyaye. A ga wanda na ƙasa bai tsiyaye ba, na idon shi wani ya dawo mishi da shi. Ba ma Allah wasa, ba ma Allah ainihin shishigi. Saboda haka ainihin idon sa ya tsiyaye. Allah ya sauke. Wa amiya, ya makance. Na'udhu billahi min al-jur'a ala Allah wa ala ayatihi. Muna neman tsari ga Allah bisa ainihin tsaurin kai da shishigi game da ainihin Ubangiji da kuma ayoyinsa. Allah ya tsare mu daga wannan. Na. Ibtada'at sura. Ko? Yace sura ta fara bi tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk. Ai albarkoki sun na hannun wannan wanda mulki yake hannun shi. Wa khatamat, kuma surar ta cika bi qul, ka ci ara'aytum in asbaha ma'ukum gauran faman ya'tikum bima'in ma'in. An gane? Ba Hausawa ko sai ce ba sarki sai Allah. Haka farko shine, ƙarshe ma shine. Allah ya sa mu dace. Na'am.
سورة نون مكية وهي 52 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Wato suratul Nun makkiya, wa tusamma suratul Qalam, ana kiranta da wannan suna, ko suratul Nun ko suratul Qalam. Wa ayatuha 52, ayoyinta 52 ne. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban abin da take karantarwa, at-tabshir, bishara lin nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa bishara ne ga annabi, bi anna qaumahu, mutanansa, sayu'minuna bihi, za su yi imani da shi. Ko wa yandamuna ala ma fa'alu bihi, kuma za su yi nadamar irin abin da suke mishi, min al-kufri, na kafirci, wal izaya, da kuma cutarwa da suka yi. Wa yatubu Allahu alaihim, kuma Allah zai gafar, zai karɓi tubansu, wa yarhamuhum, kuma Allah zai ji kansu. Wannan bishara ce surar, babba abin da take karantarwa. Bismillahir rahmanir rahim. Nun. An gane? Ahadu hurufil hija'iyya yuqra'u bi fakkil idgami min wawil qasam. Ko? Yawwa. Wa bi idgamiha fihi. Wallahu a'lam. Tana da fuska biyu wajen qira'a. Allahu a'lam bi muradihi bihi. Allah ya san abin da yake nufi da wannan nun ɗin nan da Allah ya faɗa. Wal qalam, Allah ya rantse da alƙalami. Allazi kutiba bihi aw kataba bihi kainat, wanda Allah ya rubuta ko ya umarni aka rubuta dukkan abin da zai wanzu. An gane? Duk abin da zai faru tun daga farkon duniya har ƙarshe an riga an rubuta shi. Wanda zai samu ya samu, wanda zai rasa ya rasa, ba canji. An gama, kaddara kenan. An gane ko? Saboda haka an riga an tabbatar da wannan. Fil lawhil mahfuz, yana nan a rubuce a cikin lawhil mahfuz. Aw jinsil qalam, ko jinsi na alƙalami, ashamil, gaba ɗaya, lil aqlam allati yuktabu biha, wanda ake rubuce rubuce da su. An gane ko? Don a nuna muhimmancin su. Ai fil ard, a bayan ƙasa. Wa ma yasturun, kuma Allah ya rantse da abin da ake rubutawa, ko kuma su abin da su suke rubutawa, ai al mala'ika, ai kullu katibin wa ma yaktubuna min khairin wa salahin, na abin da ake rubutawa na alkhairi da ainihin kyautatuwa. Aqsama Allahu, Allah ya rantse li Muhammad, ga annabi Muhammad, bil qalam, ga alqalami, wa ma yuktab, da kuma abin da ake rubutawa, bil qalam, da shi alqalamin nan, li tashrifin nabi sallallahu alaihi wa sallam, dan ɗaukaka annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa li ta'zimi amril qalam, don kuma girmama al'amarin alqalami. An gane? Wa sha'anil kitaba, da kuma al'amarin ainihin rubutu, ilimi dai baki ɗaya abu ne mai daraja, abu ne mai girma. An gane? A ina ne? Fal maqsumu bihi shay'ani, ya ce abubuwan da aka rantse da su abubuwa biyu ne. An gane? Yawwa, abin rubutun da abin da ake rubutawa. Na. To, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Allah ya ce kai baka zamo ba ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa jawabul qasam al mubtada, ai da ni'imar Ubangijinka. An gane?
Ba'u sababiyya mutaqaddim ma'anan nafi al-madlul alaihi bima, wai baka zamo ba ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da al'amarin ni'imar da Allah ya yi maka bi majnunin, a ce kai ainihin mahaukaci ne. Ko ai don annabta da Allah ya aike mishi da manzanci ne da yake wa'azi, yake kiran mutane zuwa ga Allah, ake ce mishi mahaukaci. Wannan ni'iman ba hauka ba ne. Allah ya kore hauka game da ainihin kafirai da suke cewa mahaukaci. An gane ko? Ai menene an'am rabbika alaika bin nubuwa, ni'imar da Allah ya yi gare ka da ainihin annabci, wa gairiha, da wani wannan. Wa haza raddun liqaulihim innahu majnun. Yace wannan amsa ne aka ba kafirai da suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaukaci ne. Allah ya ce ba mahaukaci ba ne. An gane ko? Allah ya wanke shi. Na'am.
وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم.
Wa inna laka la'ajran ghairu mamnun, lallai kai kana da wani lada wanda baya yankewa wannan aiki da kake yi. An gane ko? Lada ne dindindin, gashi sadaka jariya. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ne ake amfani da shi. Duk abin da aka yi na alkhairi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da lada a ciki, don shi ya zo da shi. An gane? Saboda haka lada ne wanda bai yankewa har abada. Allah ya sa mu dace. Wa innaka la ala khuluqin azim, kuma kai kana da wani irin ɗabi'a, wani irin hali mai kyan gaske ƙwarai da gaske. An gane ko? Ai ɗabi'a da kake tana da daraja ƙwarai da gaske, ainihin hali ne wanda yake na ƙwarai. Azim sha'anuhu, ai azimun. Aqsama Allahu lin nabi sallallahu alaihi wasallam bi shay'aini. Allah ya rantse da Annabi sallallahu alaihi wasallam da abubuwa biyu, almazkurain, waɗanda aka ambata. Fadalla ala salasati ashiya nafiyal junun. Yace abin da yake kuma na uku ya nuna cewa korewar ainihin hauka shine ainihin ni'ima, abin rantsuwa na uku an gane, wasu butil ajri, da kuma tabbatar da lada da Allah ya mishi lahu a gare shi, wa kaunuhu ala dinil islam alhaq, kuma kasancewar shi akan addini na gaskiya, addinin musulunci. Thumma sallahu, sannan Ubangiji ya lallashe shi, ya kwantar mishi da hankali. Fa qala, sai Allah ya ce:
فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون.
Na'am, fasatufsiru wa yubsirun. Yace da sannu za ka gani, ai su ma za su gani. An gane? Shin abin da kake yin nan ba daidai ba ne ko nasu ne ba daidai ba? Allah ya riga ya tabbatar naka ne daidai, to za ka ga ƙarshen su. An gane? Ai wanda bai bi ka ba, ko al'amarin su zai dawo, dukkan su za su bi ka. Ai saturihim ba'da ma ra'au anna ma ji'tahum bihi haqqun. Zaka nuna, zaka ga cewa lallai abin da ka zo da shi ɗin nan gaskiya ne. Wa sayubsiruna, kuma za su gane, su yi basira ko gairahum, kama taqaddama fi surati Safat, kamar yadda ya gabata. Saboda haka ainihin lallai za su gane cewa abin da ka zo da shi gaskiya ne. Kaga wannan kwantar da hankali ne ko? Tunda da kamar yana ganin abin da yake wahala ne, sun damu ko a da shi, ba su biya damu da su, kuma ba su karɓan abin da ya zo da shi, ko gori ne, jefe-jefe, gashi nan dai kullum cikin wahala. Amma Allah ya gaya mishi lallai za su gane abin da ya zo da shi cewa addini ne na gaskiya, kuma za su bi. Na bi ayyukum al-maftun, a maftun, wane ne cikin ku aka fitine shi? In ma ba su gane gaskiya ba, to za su gane cewa wane ne wanda aka fitina, wane ne mahaukaci, wanda ya kasa gane gaskiya ko. Saboda haka za su fahimci cewa abin da ka zo da shi gaskiya ne, kuma kai akan addinin gaskiya kake. Ai kal ma'qul, ai al-futun bi ma'anar junun, wane ne mahaukaci? Ai abika an bihim, kai ne hauka yake tare da kai ko su? An gane? Awul jar wal majrur muta'allaq. Inna rabbaka, ya karanta.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Kuma Ubangijinka shine mafi sanin wanda yake kan bata, kuma Ubangijinka shine mafi sanin wanda yake shiryayye. An gane? Saboda haka Allah ya riga ya nuna maka cewa kai ne akan gaskiya, kuma su ne akan bata. Saboda haka duk abin da za su faɗi cewa ƙarya ne, hauka ne, ba daidai kake ba, shirme suke. Allah ya riga ya wanke ka. An gane? Na.
فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون.
Fala tuti'il mukaththibin, kada ka yadda ka yi da'a ga masu ƙarya laka a gare ka. Wa yaquluna annaka majnun, suna ce maka kai mahaukaci ne, wa sha'irun, suna cewa kai mawaki ne, au gairi zalika, ko wani wannan. Babu da'a a tare da su. Duk abin da za su faɗi su yi ta faɗi, zargin mai zargi kai ya dame ka, tunda dai kai ka san akan gaskiya kake. An gane ko? Wai suna yin wannan ne don ka bar abin da kake yi ka dawo wa nasu, ko ba ka ba? Da da zai dawo nasu shike na zama mai hankali a wurinsu. Allah ya sauke. To babu maganan ainihin da'a a gare ka. Waddu law tudhinu fayudhinu. Allah ya ce suna neman ka dan yi wani sassauci game da abin da kai kake yi, wai su ma su sassauta. An gane? To ba maganar sassauci, tunda dai abin da kake yi daidai ne kuma gaskiya kake yi, daga Allah yake. Nasu kuma shirme suke yi, so suke yi a tabbata a lalace, a bi abin da suke so. To babu wannan, ba maganar sassauci. Abin da Allah ya ce shi za a faɗa kuma shi za a yi in ana son zaman lafiya. Abin da Allah bai so kuma shi za a bari. An gane ko? Saboda haka ba maganar sassauci a ciki, ko ba haka ba? Kristi Islam babu shi a musulunci. Allah ya sauke.
ولا تطع كل حلاف مهين. هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم.
Wala tuti kullu hallafin mahin, kada ka yi da'a ga dukkan wani mai rantsuwa, kasirul half, wanda yake yawan rantsuwa, bil batili, akan ƙarya, mahin, wanda yake haƙir, wanda yake wulakantacce, babu da'a a gare shi. An gane ko? Hammazin masha'in binamim, shi ayyabun ne, mai yawan aibanta mutane ne. An gane ai muhtab, mai gulma, masha'in binamim, kuma yana yada ainihin jita-jita na ƙarya, namima, yana ainihin yada ainihin ƙarya don ya haɗa faɗa tsakanin mutane. To babu ainihin da'a a gare ka ga wannan. Za a zo ko kan wa ake magana. An gane ko? Akwai khilafa akan waye ake magana da shi akan wannan asbabun nuzul na waye. Manna'il khair, wannan mutumi kuma mai yawa ai mai hana ainihin abin nan alheri ne. Bakhilun bil mali, mai tsurowan tsiya ne, anil huquqil wajiba, a bisa abin da yake wajibi a kansa baya bayarwa. Mu'tadin, azzalimi ne kuma, asim, mai yawan sabon Allah ne. Allah ya sauke. Wannan akwai mugun mutum kai, subhanallah kai.
عتل بعد ذلك ظنيم. أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Utullin, kuma shi bai da ainihin sassauci a cikin zuciyar shi, mutum ne mara imani, mara tausayi. Ba da zalika zanim, bayan haka kuma shi dan zina ne ma. Allah ya sauke. Ai lalatacce kai. Ai wannan an gama da shi. Allah ya sauke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ba da mazkur min as-sifati as-sabiqa as-thamaniya, bayan abin da aka ambata na sifofin nan guda takwas, wa huwa zanim, ai qala Ikrama huwa la'im, ainihin tsinanne ne. An gane ko? Yu'raf bilawmihi kama ta'rafu shati bizan matiha wa hiya shay'un yakunu lil ma'is. Yace wannan ana sanin shi da waɗannan alamomi nashi da wannan zargi da aka yi mishi, kamar yadda ake sanin ainihin akuya da wani ɗan laya ko a wuyanta, ɗan yawa. An gane ko? Fi uzuniha, wani kuma ko abin nan a kunnen ta kamar ɗan kunne. Qila al maqsud bil aya huwa al Walid bin Mughira. Zance mafi yawa dai an ce wannan mutumin shine aka yi da shi. An gane, lalatacce ne ƙwarai da gaske. Yana alfahari da dukiyar da Allah ya bashi da kuma 'ya'ya. Yana da 'ya'ya maza. A wannan lokaci wanda yake da 'ya'ya maza shine fitaccen mutum, shi ake jin tsoro, shi ake jin magana shi. An gane, saboda in ma faɗa za a yi yana da masu kare mishi. To kuma yana da jama'a don saboda dukiyar da yake da ita, shi yasa yake cutar da ainihin addinin musulunci. Shine Allah ya wasafa shi da irin waɗannan sifofi. Allah ya sauke. Qala Ibn Abbas dai ko? Qala hu Ibn Abbas wa qala Atta huwa al-Akhnas bin Sharik li'annahu khalifun mulhiq fi Bani Zahra, falizalika summiya zaniman.
A wani kauli kuma aka ce da ainihin wannan ake, ainihin al-Akhnas, don shi an riskar da shi cikin waɗannan ainihin kabilar. Shi da can bai da uba, daga baya aka ce ya zama ɗan gida. An gane ko? Saboda haka a wani kaulin aka ce a ai da wannan ake. Wa qala Mujahid, Mujahid kuma ya ce a huwa al-Aswad bin Abdul Yaghuth. Wa qala Ibn Abbas aidan huwa Abu Jahl bin Hisham. A wani kaulin kuma, an gane? Qultu, sai mai sharhi malam ya ce wa laysa ma'anahu ibn zina, ya ce shi abin da yake gani ba dan zina ba ne. Wal islam la yat'anu inasan bima yu'addi ila tanqis auladihi almu'minina. A musulunci bai ainihin yi wa mutum tabo da abin da zai zama na ƙasa ne ga ainihin 'ya'yansa musulmai. An gane? Tunda ainihin yana da 'ya'ya musulmai, to shi malam yana ganin kamar ba da shi ake ba, da shi wannan Walid bin Mughira. An gane? Yace don Allah yana cewa wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani bai shafan wani, ko ba haka ba? Wannan kuma to ai can ne ko a lahira ne. A nan ainihin musulmi yana haihuwan kafiri, kafiri yana haihuwan musulmi, lalatacce yana haifan na ƙwarai, na ƙwarai yana haifan lalatacce a nan duniya. A can kuwa laifin wani bai shafan wani. An gane? Ina ne? Fa ana ara, ya ce ni ina ganin annaha cewa la tu'ni shakhsan bi ainihi. Wannan aya ba tana nufin wani mutum ba ne wanda za aka san shi. Wa innama nahallahu nabiyahu, Allah ya hana annabinsa ne kawai an yujamila sahiba hadhihi sifat, duk wanda yake da irin wannan sifa kada annabi ya mishi sassauci. An gane? Ba wani ainihin da'a a gare shi. A menene? Ayyan kana ko liyahmiluhu ala adami tablighi jami'i ma anzalallahu ilaihi, don kada ya hana shi isar da abin tattaron abin da Allah ya saukar zuwa gare shi. An gane? Wa kadhalika almu'minuna la yajuzu lahum mujamalati man lahu min tilka sifati shay'un. Haka kuma wanda yake da ɗaya daga cikin irin wannan sifa, sauran mu'minai ma, ba annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ba, bai yiwuwa su ainihin abin da sassauta ma irin waɗannan mutane. An gane? A menene? Illa ma hasala minhum taqiyya minhu, wallahu a'lam. Yace sai dai abin da ya faru na ainihin taqiyya. Taqiyya shine kana da kamar munafunci ne a musulunci, amma wannan bai zama munafunci ba. Ka ɓoye wani abu ne ka bayyana da wani abu. Kana iya nuna kana son mutum da waye-waye don kai ya cutar da kai, alhali a zuciyarka ba son shi kake yi ba. Ana kiran wannan taqiyya. A ba munafinci ba ne. Mutum ne mugun mutum, amma in ya zo a ranka ya daɗe, sai ya wuce ya ce dan banza, ko ba haka ake ba? To amma kuma kai ka san dan banzan ne, amma gaban shi ba za ka ce mishi dan banza ba don kila cutar da kai. To ka yi taqiya kenan, ba munafinci kai ba. Allah ya sauke. Wallahu a'lam. Ci gaba. An kana za malin wa banin. Allah ya ce ba don komai wannan Walid bin Mughira yake wannan tsiya ba a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai don ya zama mawadaci kuma yana da 'ya'ya. An gane? 'Ya'yan kuma maza. Shi yasa ai li an wa huwa muta'allaq, o da ya ce an kana wa huwa muta'allaqun bima dalla alaihi. Wa fi qira'atin a an, wata qira'a a an kana za malin, maimakon an kana za malin ɗin nan. Idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. In aka karanta mishi ayoyin, ji Allah, sai ce ai wannan tatsuniyoyi ne na mutanen farko, irin zance ne kawai ake, amma ba wani abu ne da Allah ya sauka ba, wai Alqur'ani shine tatsuniya. An gane? Allah ya sauke.
سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون.
To Allah ya ce tun da haka sifar shi take, to za mu yi mishi wata alama wacce za ta bambanta shi da sauran mutane. Sanasimuhu alal khurtum, za mu yi tabo akan hancin shi. An gane? In yana takama cewa shi kyakkyawa ne, to za mu yi mishi wata alama wadda za ta zama abin kyama ga mutane.
A sarewa, an sare hancin akai. An gane? Saboda haka Allah ya mishi wannan alama, ai alal khurtum, ai a sanushawihu. An gane? Ai sanushawihu sahib hadhihi sifat al-batina الذميمة بالصفات الظاهرة التي تشوه مظهره. Yace tun da yake ana ta cewa hammazin masha'in binamimin manna'in lil khair mu'tadin athim, har gashi an samu khilafa, wani ya ce wane ne, wani ya ce wane ne, ce to tun da wannan sifa ce ta ɓoye, ko har ma ba a gane da wa ake ba, to za mu yi mishi wata sifa ta bayyana wadda za ta munana shi, ta fito da shi fili a gane cewa ga wanda ake nufi. An gane? Ai tashwih shine ainihin batawa, ta bata ainihin sifar shi fin nasi, ga mutane, kai la yakhdi'u bil jimali zahir, kada ya rinka ainihin yaudaran mutane da ainihin sifar shi ta fili wanda yake ainihin kyakkyawa ne, ya ce kyakkyawan mutum ne. Saboda haka Allah zai bata shi. An gane? Abin kada ya yaudari man yarahu, wanda yake gane shi, wa yazunnu bihi khairan, har ma mutum ya rinka tsammanin cewa mutumin kirki ne. Ko ba kaman kaga mutum da rarre kyakkyawa gashi a cikin tufafi, sai ka ɗauka kai wannan kuma wane ne? An gane? Amma ka gan shi ainihin tankwararre, ainihin lalatacce, an sare wani wuri, wannan mutumin banza ne. To haka Allah ya mishi. An gane ko? Ina ne? Aw yaghtarra bihi, ko mutum ya rudu da ainihin idan yana da sifa ainihin kyakkyawa. Wal khurtum, abin da ake nufi khurtum, anfus siba, duk ainihin hanci na zakuna. Wa galibi ma yusta'malu fi anfil fil, amma mafi inda ake amfani da shi mafi rinjaye ainihin abin na hancin giwa. An gane? Sai Allah ya kira hancin shi ma kamar na giwa, lalatacce. Allah ya sauke. Wal khinzir, da kuma ainihin hancin alade, don sun yi kama da na giwa. Fa fi wasfi insanin bidhalika min al istijhad ma fihi, ko ya ce kuma dukkan mutumin da aka wasafa shi da irin wannan, aka ce mishi yana da khurtum, ba anfi yake da shi ba, akwai ainihin bata kamannin shi. Ko ba ka ba? Allah ya yi amfani da maganganu wanda yake kausasa akan wannan mutumi saboda ya cutar da musulunci da musulmai. Allah ya tsare mu. Wa huwa masal tashbih ajsamil munafiqina, ya ce kamar yadda Allah ya sifanta jikkunan abin nan munafikai aljamila zahir, a bayyane ga jikinsu nan kyawawa, ko wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum, yayin da ka gansu sai jikinsu ya burge ka, ya baka sha'awa, ga su nan bulbul, ko sun ci sun koshi abincin tsotsa, ko ba haka ba? Ina ne? Inda wanda yake a bayyane, amma sai Allah ya sifanta su bi khashabin, da ainihin itace, ko menene? Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka'annahum khushubun musannada. Sai Allah ya misalta su da ainihin abin itatuwa jinginannu, al-musannada, ko wa inaqatil habl, kuma sai Ubangiji ya sifanta ainihin rataye igiya, min masadin, igiya wacce take ainihin ta kaba, wacce take ainihin ta wuta, bil jid, ya sanya ta ainihin abin nan a wuyan wata mata, ko fi jidiha hablum min masad, ko matar wannan Abi Lahab, ko inda qaulihi, inda Allah yake cewa fi jidiha hablum min masad. Kaga wannan kaman duk gashi dai wuya ne, sai aka ce a wuyan kuma akwai ainihin igiya ta kaba kuma na wuta. Kaga ya zama wuyan banza kenan, dukkan shi kuma ya zama lalatacce. Allah ya tsare mu. Na to, abin nan Ubangiji ya tsarkake abin nan annabinsa, ya tsaftace shi daga dukkan wani aibi. An gane? Nasabahul kuffar ilaihi, wanda kafirai suka danganta shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa radda alaihim bi asba'i sifatin, kuma Allah ya mayar ma kafirai da abin da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya mai musu na munanan ainihin sifofi. An gane? Don Allah shi ya san su, ya san halin su, shi ya halicce su. An allati tabqa alal mustahzi'ina minhu, wanda za ta wanzu akan wanda suke wa Annabi izgili sallallahu alaihi wasallam, wannan sifofi za su wanzu akan waɗannan mutane. Shabbaha ahla Makka, ko ahla Makkata bi ahli aljannati, sai Allah ya sifanta mutanen Makka da mutanen wata gona. Tabshiran lin Nabi sallallahu alaihi wasallam bi imani ahlihi, wannan ma bishara ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da imanin mutanensa. An gane?
Mutane ne, wasu ne suka gaji wata gona, da sun yi wani buri, wani nufi da wata niyya ƙaƙƙarfa ta rowa, amma a ƙarshe da suka rasa kuma sai suka dawo ga Allah, suka tuba, suka mai da al'amarinsu. Su ma waɗannan yadda suke da irin wannan sifa mummuna ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ƙarshe za su dawo su zuciyarsu ta taushi, su koma su gane abin da Annabi ya zo da shi daidai ne, gane kuskurensu, su koma ga Allah. Wannan bishara ce. Na'am, sai Allah ya ce inna balawnahum, mun jarrabe su. An gane ai, imtahanna ahla Makka, mun jarrabi mutanen Makka bil qahti, da fari, wal ju'i, da yunwa, kama balauna ashabal jannati, kamar yadda muka jarrabi mutanen wata gona, albustan. An gane? Fa kanat qissatu ashabiha ba'da Isa bin Maryam alaihi salam. Kissar waɗannan mutane bayan Annabi Isa alaihi salam. An gane? Ina ne? Bi zamanin yasir, bayan shi da ɗan lokaci kankani. Wa kanat bi qaryatin yuqalu laha Sarwan. Yace a inda aka yi wannan abu a wani gari ne da ake ce ma garin Sarwan bisad al-muhmala, wanda bai da dugo. An gane? Bainaha wa baina San'an farsakhan, tsakanin su farsakhi biyu ne tsakaninta da San'an. Wa kana sahibuha yunadi al-fuqara waqt al-manjal, lokacin da zai yi girbi, almanjal nan abin nan lauje, lokacin da zai girbi yakan kira ainihin abin nan a fakirai. An gane? Wa yatraku lahum ma akhta al-manjal, duk abin da ainihin aka kuskure wajen girbi na ainihin talakawan ne, mina zuru'in, mina zar'i, na ainihin shukan nan. Menene? Aw alqathu rihu, ko duk abin da iska ta jefar nasu ne. Duk abin da yake a ƙasa wanda ba a riga an girbe shi ba, inda ya faɗi na talakawa ne. Lokacin da zai girbin kuma ake kiransu a zo a yi da su abin nan akan idonsu. Falamma mata, lokacin da wannan mutumi ya rasu, warathahu banuhu, ƴaƴansa suka gaji wannan gona, wa kanu thalasatun, sun kasance su uku. An gane? Wa shahu bi zalika, abin da yake yin nan su sai suka yi rowan wannan. Sai don me ubansu zai rinka ba da waɗannan? Ai asara ce. An gane? Da an tattaro shi an tara musu ya zama nasu, da sun ƙara ainihin mudu yayi yawa ko? Saboda haka ainihin shi babansu wawa ne, ko ba haka ba? To sun manta ainihin duk wanda yake alheri shi ma Allah zai mayar mishi. Duk wanda yake marowaci Allah zai ta saka mishi asara. Wannan ka'ida ce har tashin alkiyama. Akwai mala'ikun da Allah ya halicce su don wannan addu'ar kawai Allah ya halicce su. An gane? Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Mai bayarwa, ya Allah ka rinka bashi, ka rinka mayar mishi da abin da ya bayar. An gane? Khalaf shine gurbin abin da ya fita wani ya dawo. Addu'ar da suke wa ainihin mutumin kirki kenan mai alheri. Allahumma ati mumsikan talafan. Wanda yake rowa, mai riƙewa, ya Allah kai ta sako mishi asara. Aikin su kenan kawai. Saboda haka za ka ga mai bayarwa ana ta mamaki ina yake samu, abin bai karewa. Ko ba haka ba? Ai ta mamaki aikin me yake yi, ba ruwan Allah. An gane? Shi ko wannan sai ya rasa yadda ake abubuwan kullum ba albarka. Yaya kasuwa ga mu dai. An gane? To ga sai gashi ne ta ainihin abin da ya rasa inda abin yake tafiya. Haka Allah ya ga dama. To su sai suka ɗauki ainihin wannan. An gane? Suna da wayan da za su kare ainihin dukiyarsu. Ubansu bai iya ba. Sai suka yi rowa. To, ai abin da sai suka yi rantsuwa. Su ainihin waɗannan yara suka yi rantsuwa, la nasrimannaha musbihin. Za mu je mu girbe wannan ainihin gona tamu da sassafe. Waqtis sabahi, lokacin kowa ma bai tashi ba, ballantana talakawa su bi su. An gane? Suka yi alkawari shikenan kawai da wuri-wuri za su tafi. An gane? Kai la yash'uru bihim masakin, kada ma waɗannan miskinai su ji cewa an tafi din. An gane? Fala yu'tunahum minha, don su ba su daga ciki. Ma kana abuhum yatasaddaqa bihi, abin da ubansu ya zamo yana sadaka da shi, yana bayarwa, alaihim minha, suka ce su kan ba za su bayar ba tunda abu ya zama nasu shikenan. An gane ko? To ga wanda suka iya sun samu. Wala yastathnun. A wajen wannan maganar da suka yi ma ko ainihin istisna'i ba su yi, musulmi ne. An gane? Wai ba su mai da al'amarin su ga Allah ba su ce insha Allah, a'a, da sassafe za mu tafi. An gane ko? Saboda haka ba cewa in Allah ya so, komai yana hannunsu. Ga ainihin abin nan lauje, ga magirbi, ga igiya ta daurewa. Saboda haka shikenan an riga an shirya su a wurin su ko ba Allah za a yi.
Allah ya sauke, amma Allah yana kallon su. Ina ne? Ai yaminuhum, rantsuwar da suka yi ba su yi istisna'i ba, ai bi mashi'atillahi ta'ala, ba su ce in Allah insha Allah ba. Wal jumla ko musta'anifa, ai wa sha'anuhum zalika, yadda al'amarin su ya kasance kenan, kawai lalle sai sun yi wannan abu. Ina ne? Fatafa alaiha ta'if.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Fa asbahat kasar.
فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين.
Allah ya ce fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun. Duk wancan shirye-shirye da suka yi, dole kuma su kwanta su yi bacci a matsayinsu na mutane wanda Allah ya halicce su. Saboda haka shikenan, sai da safe, sai da safe sai aka kwanta bacci. Allah ya ce lokacin da suka kwanta suna baccin nan, sai wani mai kewayawa Allah ya aiko ɗaya daga cikin bayan shi, gobara sai ta kewaye gona kawai, shikenan an gama. Fa asbahat kasarim, Allah ya ce gona sai ta zama kamar duhun dare, baki kirin, duk abin da yake ciki ya ƙone, tunda ba a yi shirin alheri ba, ko ba haka ba? To shikenan, ba za a ga alheri ba kuma. Allah ya sauke. Fatana da musbihin, sai suna kiran junansu da sassafe ɗin nan, alkawarin nan da suka yi su fita da wurwuri, ana kwankwasa ƙofa, ku firfito, kada su ji, a hankali a hankali, an gane, suna rada, ku fito, ku fito da sassafen nan, mun san abin da ya faru ba. Na'am.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون.
Allah ya dakhulanna.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين.
To Allah ya ce sai abin nan bayan abin nan suna kiran junansu, fatana da musbihin a